Muna maka murna. A'a kai, ai matan manzon Allah ya auro mata. Ka san mata a anguwa, wannan ta shiga gidan manzon Allah, a ya auro wata kyakkyawa. Kuma Nana Aisha lokacin ita ne take wato take burgewa. Sai aka ce gashi an auro wata wanda kuma take burgewa. Ka san mutane ba su iya samun, ko da matan da zaka auro bata kai na gidan kyau ba, in ka auro wata daman kila na gidan ta mata rashin mutunci, ko ta roƙe ta abu ta hana ta, ko ta roƙe ta kwance ta hana ta, da ta zo sai ta ce ai wannan na gidan, wannan na gidan marowaciya ne, wanda ta zo nan ta fi girki, ta fi menene, haba haba da mutane, sai ta yi wannan. To matan manzon Allah su ba sa yin irin wannan. Abin da ya faru, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na yi aure baki ga amaryata ba? Kawai maganar da ta faɗa, kalmar da ta faɗa, kuma wannan ai kishi ne wanda in aka yi bayani zaka ga ba wani abu ba ne. Yace na yi aure baki ga amaryata ba? Sai ta ce ni ban ga amaryarka ba, na ga dai ba Yahudiya, ban gani ba. Nan kuma ta faɗa ne ba wai ta aibanta ta ba ne, a ta faɗa ne a kishi, saboda ita ne daman tutan da yake yi, sai kuma aka ce an kawo wata, shine take faɗa ita bata ga wata ba, ta wannan ne ta gani. Dan haka matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna zama, tunda daga baya ka gana na Aisha ai tana zuwa wajen ta koya mata, wato ta koya mata yadda za a yi kwalliya domin ta burge manzon.